Kuna da labarin cewa Interlink sun zo da wani sabon tsari mai suna Interlink Name Service. A shi wannan Interlink Name Service ɗin nan, kowa ya san cewa a harkar crypto, idan zaka tura wa mutum saƙo, ai kuɗi ko wani coins, so kana buƙatar mutum ya tura maka da wallet address, kamar a ce mutum ya tura maka da account number na banki, kamar zaka tura mutum kuɗi, kaga kana buƙatar mutum ya turo maka da account number shi. So Interlink su ma sun zo da wannan tsarin wanda baka buƙatar ka ɗauki wallet address ka tura mutum, za ka yi amfani da wasu haruffa, suna da kuma haruffa, wanda wannan sunan za ka yi amfani da shi, ba wanda ya isa ya kwaikwayi wannan abun, ba wanda ya isa ya ma wani kutse. Kuma sannan daɗin daɗin ko shekara nawa za a yi, mutum duk inda ko da baka da lambar mutum, za ka yi amfani da wannan abun ka tura mutum sako. So wannan wata dama ce da Interlink suka zo da shi, wanda gaskiya mu dai ba abin da za mu ce, muna alfahari da irin tsare-tsaren da Interlink suke zuwa da shi. So don haka idan ka san cewa kana mining na Interlink, to ka ƙara dagewa, ka ƙara dagewa. Kuma kamar yadda suka ce, satin da zamu shiga akwai abubuwa da za su fito sababbi. Sannan waɗanda ba su yi KYC ba, su ma ana nan ana bi layi layi ana bada. Kun san Interlink ya samu ɗaukaka, mutane sun musu yawa, so suna upgrading ɗin service ɗinsu. Don haka ka dage, ka dage. Interlink Name Service duniya ne, Web 3.0 duniya ne. Wanda bai shigo ba aka bar shi a baya yana ruwa tsillin tsillin. Mu dai alhamdulillah, Allah mun gode ma. Dan haka kai da baka shiga ba, kai ma ka yi ƙoƙari, kai ma ka shigo, a zo a dama da kai, ke ma a dama da ke. Ba a ware wasu mutane ce iya wa'annan mutane, a kowa da kowa ne. So alhamdulillah, Allah mun gode ma.